Link. Link ɗin sai na zo sai ka kwafi wannan abu.
Ok, sai aka kwafi.
Sai ka zo nan. Ka danna enter.
Ok, sai aka kwafi.
Sai ka yi paste. Sai ka goge tsohon link ɗin.
Wannan na saman shine tsohon kenan, mai 433 wannan.
Yawwa.
Ok.
Yawwa, shi kenan.
To ai link ɗin still.
A'a, lesson 6, lesson 7.
Amma Mu buɗe window.
Mana? Na aiko shi.
Idan ranar ta fito.
Shikenan, na aika mana. Sai mu koma.
Yanzu mu sauke shi sai mu buɗe shi dan iska ta shigo. Just started ka rubuto?
Na.
Madalla. Za mu iya farawa?
Na.
Insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna bayani game da inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan ilimi addini ne, ku duba wurin wa za ku karɓi addininku. A ciki muka ji mutane biyu ne a taƙaice wanda ba a karɓan addini a wurinsu, ko dai waɗanda suke jahilai, ko dai waɗanda suke ɓatar da mutane, wai in ma don shubuha ko kuma don wato son zuciya. Ɗayan biyu ke haifar da wannan ɓatarwa in aka lakasa. Sai ya fara mana dalla-dalla, ya ɗauki juhal ya bayani kai da siffofin yadda za a gane su. Yau insha Allahu za mu tashi kaso na biyu, cewa wa mimman la yu'khazu anhu al-ilmu al-majhulu. Al-majhul yana daga cikin wanda ba a karɓan ilimi a wurin shi. Wane ne majhuli? Al-majhulu huwa kullu man tasaddara li ifadati an-nasi wala yu'rafu haluhu min jihati al-ilmi. Duk wanda ya ɗauki aiki na fa'idantar da mutane, ya shagaltu da wannan, ko yana yin wa'azi ko karantarwa, amma kuma ba a san halin shi ba ta gurin ilimi. La yu'rafu haluhu, ta gurin ilimi ba a san wane ne shi ba, wani irin alƙibla yake fuskanta, ta wani gefe ya sami ilimin shi, wurin ashabul hawa ne, ashabul bid'i ne? A'a, shi dai kawai ya ce zai ilimantar, ya ta wa'azi akan kyawawan ɗabi'u kawai, amma sai ya ƙi magana kan aƙida misali. Wannan suna shiga cikin majhulul hal, ba a san yanayin shi ba. To shi ma za a dakatar.
Ba cewa za a yi kawai a ɗauka wurin kowa sai in ya bayyana gare ka da matsala sai ka ja baya ba. A tun farko ma ba a farawa har sai in an tantance maka shi. Qala al-khatib al-Baghdadi rahimahullah yake cewa al-majhul inda ashabil hadisi huwa kullu man lam yushtahar bi talab al-ilmi. Wato majhuli wurin malaman hadisi shine duk wanda bai shahara ba a san shi ba da neman ilimi, ba a san su waye malaman shi ba. Fi nafsihi, wato shi akan kanshi ba mu san inda yake karatu ba. Wala arafahu ulama bihi, malamai ma ba su san shi da karatun ba. Wa man lam yu'raf hadithuhu illa min jihati rawin wahidin, da kuma wa man lam yu'raf hadithuhu, da wanda ba a san hadisin shi ba sai ta fuska ɗaya kawai, shi wurin wane kaɗai ya taɓa ruwaitowa, amma ba mu taɓa ji ya ruwaito hadisi ba, sai a ce majhuli ne wannan. A cikin Alkifaya aka kawo wannan zance. Qala Abdullahi inna shaytana la yatamathalu fi surati rajuli. Wato lalle shi shaidan, in ji Abdullahi ya ce lalle shi shaidan yana surantuwa, zai surantun maka, ya zo maka a suran mutum, kaga mutum ne malami mai gemu ko rawani ko carbi ko wani abu dai da malaman mutanen wuri ke ganin malaminsu. Fayatil qauma fayuhaddithuhum bil hadisi min al kadhibi, ya zo ma mutane ya karanta musu hadisi, hadisin ƙarya fa, ya ta ƙirƙirowa yana ta musu ilimi. Fa yatafarraquna fa yaqulu ar-rajulu minhum, bayan ya gama sun tafi, malam ya tafi, shi ma ya tafi gida, sai mutum in zai ba da labari ya ce sami'tu rajulan a'rifu wajhahu wala adri masmuhu yuhaddithu. Ni dai akwai wani dai malami don ni na dai san fuskan shi, ban dai san sunan shi ba, na ya karanta mana hadisi, ya koyar da mu, ya koya mana kaza da kaza, wani mutum na san fuskan shi, in na gan shi zan iya gane shi. Wato majhuli, ba a san wane ne shi ba. Wannan Muslim ya kawo cikin muƙaddiman shi, mun yi da ku a nan masallacin Laminu, Shehu Laminu. Ai waɗannan suna daga cikin wato waɗanda aka hana neman ilimi wurinsu, don shaiɗan ne zai zo ya surantu ya ba da karatu kaza kaza sai ya tafi. Shaiɗan ne ya zo ya faɗi saƙo a ce wani malami. Shaiɗan yana haka. Don haka sai an san mutum kenan. Ba haka kawai a ni dai a WhatsApp ne dai. A WhatsApp har wanda ba musulmi ba. Jiya ma na ji ana ta rikici kan wata kadiya, wata mata a Amurka ta turo ma wata a nan, wasu musulmi ko malama ce a can Amurka ko meye, ta ce hijabi fa ana sa shi ne ba don komai ba fa sai domin ana yi ma mata faɗi a wancan lokacin. To sai aka sa su su saba ma tufafin mutanen zamanin, su riƙa rurrufe jikinsu don a tsare su. To a wannan zamanin idan kika ware kanki da wannan hijabin, to kina nuna kanki ne ke baki son miki faɗi, to sai ma shaidanu su samu daman yi miki. Amma kamata yayi ki sa wando irin na mutanen wuri, ki rurrufe jikinki da wando, ki mammatse shi, ba rurrufe ba, mammatse shi kamar yadda kowace mace take. To wannan ba za a ganki daban ba. Shari'a jadida. Kaga wannan ba a santa ba wace ce, kawai shaidan ce ta yi amfani da ya yi amfani da yawu ya isar da sako, ko hannu ya rubutu a waya ya isar da sako. To muna da irinsu a nan. Su ma suka ce ba a raba maza da mata yanzu, zamani ya canza, an samu amnu. Wasu suka ce ba a cewa sai da muharrami mace za ta yi tafiya yanzu, zamani ya canza. Wato shari'a jadida ne, muna buƙatar sabon annabi. Shine abin da lisanu halin suke cewa. Allah ya tsare. To shaidanu sun yawaita, balle yanzu da kafafen watsa labaru suka yawa, da su suka cafke shi. Na gaya muku har da wanda ya tabbatar mana da tabarman da muke zaune kai ita ce abin bautan shi. Hotunan shehunan shi Duk su ne abin bautar shi. Kowa da kowa Allah ya shiga ciki aƙidar hulul, don haka ba mutum Allah ne a wurin. Har shi ma yana karatu a cikin rediyo da tafsiri lokacin azumi, yana tafsiri da ƙarfe 5 na yamma a wancan lokaci ake sashi a wani tasha. Kaga shaidanu da yawa wanda suke majhulai. San lana rijalukum, kamar yadda fitina da ta bayyana Muhammad bin Sirin ya ce aka fara tambaya rijal. To su waye malamanka? Su Burhamawa ne, su wane ne? Wasu sunaye dai da kaji kasan yan bid'a ne, wasu gausuwa ne, su duk dai wasu tarkace su ne zaka ci. To su ne malaman da suka ba su irin wannan hanya ta haƙiƙa, haƙiƙa ba shari'a ba. To ala ayyi halin, irin wannan tsari malaman sunna sun hazzara mu akai, sun hazzara mu. Mutum baka san shi baka cewa za ka ɗauke ilimin shi. Akwai muhadara ba za ka wane ne a wani mutum ne, wani mutum daga ina, wani malami ne, wani malami daga wuri kaza ne ya zo. Ahlus sunna ba haka suke fadawa ba, sai an san waye awwalin. To wannan baya ma mutane daɗi, saboda me? Kwashi kwaram sun yi yawa. In ka ce haka to kusan duk kowa makenan ba za a yi karatu wurin shi ba, shine abin da za su ce. To ɗan kaɗan mai albarka ake nema, ba wai tili ba haka. Ƙala Mulla Alinu Alƙari fihi tanbihun ala taharri fima yusma'u min al-kalami. A ciki akwai tunatarwa akan ɗan tacewa haka a ƙoƙarin rerowa ka gane menene za a ji na daga magana, ba kowace magana ba ne. Wani ya ta'arrafa min alƙa'il a huwa sadiq ya juzun naƙli anhu, kuma ya kamata a san wane ne ƙa'il, waye mai magana, shi mai gaskiya ne ya halatta a naƙalto daga wurin shi, au kadhibun, koko maƙaryaci ne, yajibu al-ijtinabu an naqli kalamihi, wanda yake in ƙarya yake wajibi ne a nisanci naƙalto magana shi. Kuma wannan magana ce da aka samu Marqatul Mafatih. Wa fi hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu fi qissati shaitan. A hadisin Abu Huraira na kissan nan da kuka sani na shaitan, faƙala li Rasulullah sallama, wato abin da ya faru tsakanin shi da shaitan, yana zuwa yana satan mishi abinci bayan da aka ba shi gadon wuri. Don haka shaidan yana zuwa ya sata. In kana neman abu ka rasa inda aka yi ya fita, to yana yiwa shaidan ne. Ka aje abinka da bismillah. In za ka aje kuɗinka a ɗaki, ka aje su da bismillah. Kan shaidan yana iya sata ma matsafa ya kai musu ko wani abu irin wannan. Bi ma'ana dai shaidan na sata. To fi qissati shaitan, fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma fa'ala asiruka al-bariha. Ya Abu Hurairah, me ya faru ne da kamamman nan naka na jiya? Saboda ai wannan kun san kissan ai ba sai maimaita ta ba ko? Qultu, sai Abu Hurairah ya ce, ya Rasulullah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni. Ya manzan Allah, ai ya ce zai fa'idantar da ni da wasu kalmomi da za su amfane ni. Yanfa'uni Allahu biha fakallaitu sabilahu, wato za su Allah zai amfanar da ni da waɗannan kalmomi, fakallaitu sabilahu, sai na ƙyale shi ya tafi. Qala ma hiya? Sai manzo Allah ya tambaye shi me kalmomin. Qultu qala li, Abu Hurairah ya ce ce min yayi, idza awaita ila firashik, in ka zo yin bacci, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi min awwaliha hatta takhtima Allah, hatta takhtima Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, daga farkon ta har ka kammala. Wa qala li, sai ya ce, lan yazala alayka min Allahi hafizun, in kai haka Allah ba zai, wato mai tsari daga Allah ba zai gushe yana tare da kai ba. Wala yaqrabaka shaytanun hatta tusbiha, kuma.